أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abun da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine addu'a na samun kariya daga makiya ko wani azzalumai. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan addu'a idan ka kasance ko kin kasance kina yin wannan addu'ar kamar yadda za mu yi bayaninsa, za ka samu kariya daga makiya ko wani azzalumi ko masu sa idanu ko waɗanda suke sa maka ido a wajen harkar kasuwancinka, saboda wasu idanunsu ma guba ce. Idan sun sa mutum, in dai sun sa ma mutum ido, sai ka ga harkarsa yana lalacewa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan addu'ar idan kana yin sa, Allah Ubangiji zai kare ka daga waɗannan abubuwa, ko jifa ko wani sammu. Insha Allah, Allah Ubangiji zai kare ka da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Duk bayan sallan farilla, duk bayan sallar farilla ake wannan addu'ar. Wannan addu'ar da kuke ganin nan shine ake yi kafa 100. Idan ka yi sallah asuba, sai ka yi addu'ar, sai ka yi wannan addu'ar kafa 100. Idan ka yi sallah azhar, bayan in ka yi azkari, sai ka yi wannan addu'ar kafa 100. Idan ka yi la'asar ma, ka yi kafa 100. Idan ka yi magriba, ka yi kafa 100. Wannan addu'a shine kamar haka: Inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Ana yin kafa 100. Inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Shine za a yi kafa 100. Ka mai da shi lazimi kowace sallah farilla, kowane sallah idan an yi, ka yi ƙoƙari ka yi wannan addu'ar kafa 100. Insha Allah, Allah Ubangiji zai kare ka daga waɗannan mutane azzalimai ko masu sa idanu, duk wani sharri masu sharri ko sharrin mutane, Allah Ubangiji zai kare ka da yardan Allah. Jama'a, ko mace ko namiji, a yi ƙoƙari a dage da wannan addu'ar. A riƙe wannan addu'ar, insha Allah, Allah Ubangiji ya samu dace. Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare mu daga sharrin mutane da masu sa mana idanu da sauransu. Allah Ubangiji ya kare mu da kariyarsa dan darajar Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan namba wayar mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number ɗin mu. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, Allah Ubangiji ya sa mu yi sallah lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، Wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.